الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan wuni na Laraba 19 ga watan Ramadan. Yau an kai iyakar sha kenan ko? 19. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Muna wannan harabin masallacin Savannah Bank a cikin birnin Sokoto, inda muke haɗuwa don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah shi muna muwafaka. Jiya mun kwana aya ta 36, za mu tashi ta 37 insha Allah. In tahris ala hudahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam game da wayannan mushrikai da suke hujja da kaddara, wanda su ba za su yadda a yi musu hujja da kaddara ga haƙoƙinsu ba. Kuma maganar da suka faɗa cewa komi abinda komi sai Allah ya kaddaro, haka ne, wannan babin kaddara ne, ba ka da wata masaniya a cikin wannan, sirrin Allah ne, sirri ne na Allah subhanahu wataala. Mutum bai iya cewa ga inda Allah ya kaddaro mishi abin nan, ko an takura shi ba inda zai iya zuwa ya nuna ga inda Allah ya ce gashi. Amma aikin da ka yi wanda ya hana ka san gaba gare ka, kai kayi kai kai abunka da kanka. Allah ya ce in tahris ala hudahum, in ka yi kwaɗayi akan shiriyar su manzo sallallahu alaihi wasallam, iyaka ƙoƙarinka ka yi don su gane, fa inna Allah la yahdi man yudil, to lalle Allah baya shiryar da wanda yake batar da shi. Ay la yurshidu man adallahu, bai shiryar da wanda ya riga ya kaddaro mishi bata. Kuma kaga dai wannan kaddara tana nan cewa haka Allah ya kaddaro musu wannan bata, amma wannan wuri kuma a hukuncinsa ne, ba kuma wanda ya isa ya canza mashi abin da ya tsara. Saboda haka Allah shine ke nuna shi ke da iko ga kowa. Wa ma lahum min nasirin, kun ba su da wani wanda yake wasu masu taimaka musu wanda za su iya tsamar da su daga azaba idan Allah ya kai su. Kuma Allah ba zai kai su a cikin azaba ba sai sun yi aikin da ya kamata a kai su ga azaba. Don haka tsakanin kaddara da shari'a wato al'amari ne wanda yake mai abin wato nisa tsakaninsu, abu ne wanda yake tafiya, kowanne bai yiwa a yi shi ba da wato hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Abu ne wanda yake buƙata a rarrabe shi a wajen aƙida ta musulmi, ya rabe ƙaddara da shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala komi ya ƙaddaro, mai kyau da mara kyau, alheri da sharri. Domin in bai ƙaddaro ba, bai yi nihin wannan abin ba, kuma za a ce abu ya faru a cikin mulkin shi ba da son shi ba, ba da nihin shi ba. Kenan an yi ƙarfin shi ne yasa aka yi wannan kafirci, an fi ƙarfin shi ne aka yi abin da aka yi. A'a, cikin ƙaddarowar shi ne, amma babin ƙaddara kuma sirrin shi ne, yana nuna shi ne mai iko wanda yake abin da ya ga dama, babu wanda yake da dama ya haka nan. Amma duk da haka za ka ga cikin bayin Allah akwai mai tsaya ya ce shi abin da ya ga dama shi zai yi. To wannan yana auren matsayin Allah ne. Daga ji mutum ya ce da kuɗin shi shi zai abin da ya ga dama ne, shi ke da kuɗin shi. Ko mutum ya ce shi ke da gidan shi, babu wanda ya sai hana shi ya yi abin da ya ga dama. Ko kuma ya ce shi da mulkin shi, masarautar shi ce ko ma'aikatar su ce, ba wanda ya sai hana shi a ƙarƙashin mulkin shi abin da ya ga dama. Wallahi akwai shi. Dan kai ba kai kai kanka ba, kun ba kai mutanen da ke ƙarƙashin ka ba, ka kenan kai ba ka da wannan iko. To amma shi Allah ya isa ne, Allah ya isa ya haka nan ne. Shi ke nuna bambancin Allah da bayi. Shi Allah bai buƙatar komi ga kowa, bai da mai hukunta shi, bai da wanda za a kai ƙarar shi wurin shi. Wallahu yahkum la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Allah ke yanke hukunci, ba wanda ya isa ya biyo ya binciki hukuncinsa. Saboda haka ya yi halittun shi, wasu su yi nan, wasu su yi nan, ba wanda ya isa ya tambaye shi. La yus'alu amma yaf'al
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
In ko akwai wanda ya isa ya mai tambaya ya ce mishi don mi, to ya hito ya yi magani. Wane shi?
إن ربك فعال لما يريد.
Allah mai aikata abin da yake so da in ya baka shari'a sai ka gode kawai. Allah mun gode maka. Allah ka tabbatar da dogaroganmu akan addinin musulunci. Allah ka tabbatar da zukatanmu akan imani da kai da manzanninka da dukkan abin da kace a imani da shi. Sai Allah ya ce wa aqsamu billah.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa aqsamu billah, kuma sun yi rantsuwa da Allah su mushrikan, jahada aymanihim, iyakar ƙoƙarin rantse-rantsen su, sun kai kololuwar rantsuwa. Me suke cewa? Suka ce la yab'asu Allahu man yamut, Allah bai taba tada wanda ya mutu. Suna ganin bai iya haka nan. Kaga sun jingina mishi gajiyawa ko? Saboda haka istab'adu zalika, sun ga abin yayi nisa, bai yiwuwa a ce mutum ya mutu an sa cikin ƙasa ya rube, naman shi da jijiyoyin shi da ƙasusuwa da gashi da komi ya ɓace. To ba zai iya gano inda naman ya tafi? Kuma jikin wani ma ya game da wani, sun cakuɗe cikin ƙasa, sun garwaye tsakanin makwacin kabari da kabari. To ya za a yi a rabe naman wannan da naman wannan, da ruwan jikin wannan da ruwan jikin wannan, tsokar wannan da tsokar wannan? Ina ƙasa ana ta ruwa kuma suna ta shigewa cikin ƙasa. Ya za a yi haka? To Allah subhanahu wataala ya ce ai mun san abin da ƙasar ta ci. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Ya ce mun san abin da ƙasa ke cinyewa nasu, kuma muke da littafi, komai na can rubuce. Duk inda naman jikin ya tafi yana can ma rubuce. Bari magana cewa wai ina ya tafi, Allah ya san inda ya tafi. Kuma abin ba wai sai an je ana neman ruwan jikin da tsoka an jawo su kwara kwara an fito da su ba ne. Kawai da Allah ya ce ku tashi, tashi za ku yi, ba wani bata lokaci ba ne. A to sadda aka yi mutum daga bi aka ina aka samu ruwan da aka yi shi, ina aka samu shi? Saboda haka ya ce wanda bai kasa ga halitta farko ba, ya zai kasa mai da ita bayan ta halaka? Afa ayina bil khalqi
أفعينا بالخلق الأول.
Na'am.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Ya ce halan mun kasa halitta shi ne farko, shi mutum da aka yi shi da ina aka samu tsokar? Ruwan mani ne fa, ruwan mani ma ina ya fito? Daga jinin jikin shi ne fa aka tattara aka maishe shi maniyin. Shi ma jinin ina ya fito? Daga naman dabbobi da yake ci ne fa, da tsirran itace da yake ci, da abubuwan da yake ci na ganyayyaki.
Ba su ne suka zama jinin ba. Saboda haka ashe ma kaga dai can aka samo shi wurin abubuwa da yawa, aka lallalabo, aka lallalabo, ya samu abin da zai ci har jini ya samu. Jini ya samu, aka yi maniyi da shi. Maniyin aka juya shi ya koma mai saren jini, saren jinin ya koma tsoka. Ya aka yi tsokar ta da kasusuwa, har aka fitar da gashi, har aka fitar da komi da komi, aka yi baki da hanci da komi. A'a, me yasa ba ku mamaki yadda aka yi shi, sai kuna mamaki yadda za a mai da shi? Ai mai da shi ma ya fi sauƙi inda akwai bambanci a wurin Allah. Saboda haka za mu zo mu ji ya yake yi. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, suka ce la yab'athu Allahu man yamut, sai ce bala, gaskiya ne, yana iya tada shi. Allah na iya tada shi, na iya tada wanda ya mutu. Wa'adan alaihi haqqa, wannan alƙawali ne akan shi, shi Allah ya ɗora ma kan shi, kuma alƙawalin na gaskiya, la budda minhu, babu makawa za a tashi. Da sai wasu suka ce su sun yadda za a tashi din, a sun yadda za a yi tashin kiyama din, amma ba sai an tada tsohon jikin ya dawo ba, sai dai a sake sabo gangan jiki, tunda ruhin dama da aka cire yana nan. To za a sake wata sabuwar gangan jiki ne, sai a ɗauko wannan ran sai a sa. Kamar dai mota ne, bodi ya lalace, sai a samu sabon inji ko sai a samu sabon bodi kai, sai a ɗauko injiminta sai a maida ga wancan bodi, sai ta ci gaba da tafiya da wani bodi. Suka ce wai kuma haka za a yi. Aka ce musu wannan kun ba haka bane. Wannan jikin da ya rube, ya lalace, ya ɓace, shi za a sake dawowa da shi saboda ya ɗanɗane abin da ya aikata. Idan ya yi alheri, to shi jikin nan da ya alheri shi zai sha daɗin alherin nan. Idan ya yi mugun aiki, wannan jikin da ya mugun aiki shi zai dawo ya sha azabar wannan aikin da ya aikata. Ba za a ɗauko wani sabon jikin da bai aiki ba a ce shi za a saka mana aikin wancan. Saboda haka akwai hikima ga sake dawowa da wancan jikin, akwai kuma iko ga dawowa da shi, kuma akwai ilimi yadda za a sarrafa shi. Bala wa'adan alaihi haqqa walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba sani ba, jahilai ne. Shi yasa har suke ma Allah wayannan maganganu, su ce ai Allah ne ya so su yi shirka shi yasa suke yi. Jahilci ne, Allah bai yarda da shirka ba. Ai Allah shi ne ya ba zai ita da su ba, don haka duk wanda ya mutu ya tafi kenan, ya ɓace. Lalle da wasu sun ci banza kenan, wanda suka zalunci bayan Allah, suka ci kuɗin mutane, suka kashe mutane, suka yi abin da suka ga dama a duniya, suka zauna zaman banza. Ga wasu kuma sun haƙura da wannan, sun tsaya sun yi abin da Allah ya ce, a ce shi kenan an tafi haka nan. Wannan ba taɓa yiwa. Ai da ya zan babu hikima kenan. Allah kuma shine mafi hikima masu hikima. Da Allah ya ce
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya ce li bayyana lahum, dan ya bayyana musu allazi yakhtalifuna fihi, abinda suke sabani a cikin sa. Zai tada su ranar tashin kiyama dan shi musu bayanin abinda suke sabani a gare shi. Wayannan sun ce Allah gaskiya ne, wayannan sun ce ba Allah ba gaskiya bane. To za a tashe su don a gane mai gaskiya cikin mutanen ɓangare biyu. Wayannan sun ce akwai tashin kiyama, wance babu tashin kiyama. To za a tashi don a gane mai gaskiya. Ga kiyamar ta tashi, ina masu cewa ba a yi, ya za ku yi? Sai ku shiga wuta. Da wanda suka ce sun yarda da komi da Allah ya kowa da Allah ya ko na manzanni, su ma za su zo a bambanta su da wanda ba su yarda da akwai manzannin ba. Saboda haka zai yi musu bayanin abinda suka yi saɓani a gare shi. Wal ya'lam allazina kafaru, kuma har yau za a fata shi din dan kafirai su san annahum, lalle su a can duniya da suke ƙaryan maganan cewa ba a tashi, kanu kadhibin, dama su maƙaryata ne. Sun yi ƙarya da suka ce ba a tashi, tun daga ta an tashi. Kamar da ce za'ama allazina kafaru allan yub'ath.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Haka kafirai suka ce wai ba za a tada wanda ya mutu ba. Sai Allah ya ce bala, lalle za a tashe ku, latub'asunna, lalle wallahi za a tada ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, Sannan za a baku labari. Ba labari ne irin wanga kawai ka saurara ka wuce ba, sakamako ake baku. Za a baku sakamako ga abin da kuka aikata. Wannan kuma tashin alallahi yasir, mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. To menene alamar sauƙin abun? Inna ma qauluna li shay.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma qauluna, kawai maganan mu, li shay'in, ga duk wani abu, aradnahu, da muka yi nufin yin sa, abinda kawai za mu ce ma abinda muke so ya faru, kun, sai mu ce ma abun kasance, fayakun, sai ci gaba da kasancewa. Saboda haka abinda suke tunanin wai za a ce ne a je a yi ta lalaben ƙasa a tono inda naman jikin ya wuce, wannan ba haka za a yi ba. Kawai Allah zai ce ne duk ku tashi, duk wanda ya mutu ya tashi shikenan, ku tashi shikenan, kun tashi. Ba wani abu ne cewa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Ya ce al'amarinmu kawai da mun ba da umarni haka zai kasance kamar kyautawa ido ne abin ya faru. Ga wani bawan Allah can ma cikin bayan Allah wanda Allah ya ba ilimi, gadon Bilkisu da ya ce Allah da ya nemi Allah da ya nemi ganin shi, kawai ba haka cewa ce mai Annabi Suleiman kahin ka tashi daga wurinka ka zauna za ka gan shi yanzu. Sai ku gashi nan ko da ya daga kai, ba ma kahin ka tashi ba, kahin ka daga kai ka dawo da shi yana iya kawo shi. Ya ce ya kama haka, ko da ya haka sai gashi gadon, kama a ce an ɗauko gadon daga Lagos ko daga Saudiya an kawo shi nan. To cikin sauƙi da yake Allah ya hore mashi, cikin wato imanin shi da Allah da dogaron shi ga Allah, sai Allah ya biya mashi wannan buƙata. Domin shi ba da ikon shi wannan abin ba, da ikon Allah ne magana. Allah kuma nan take ya kawo gadon nan take. Saboda haka ashe abun ba wani abu ne ba a wurin Allah, tashin mu ba wani abu ne ba a wurin Allah. Yace fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira.
إنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Girgiza guda ce kawai cewa za a yi ku tashi, kun fayakun. Allah ya kai mu lahiya da imani da aiki mai kyau. Ga wata fa'ida da malam ya kawo, ce qala al-imam al-qurtubi, Imam al-Qurtubi yayi wani fahimta akan wannan aya. Yace wa fil ayati dalilun ala anna al-qur'ana ghairu makhluq. Wannan aya tana nuna dalilin cewa Qur'ani ba halitta bane, Qur'ani siffan Allah ne, domin Qur'ani qaulun ne. Yace innama amruna, innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Yace saboda li'annahu law kana qawluhu kun makhluqan lahtaja ila qawlin thanin والثاني والثالث ila tasalsul. Domin inda maganan Allah halitta ce, da wannan magana da zai ce ma abu kasance, da zai buƙaci a yi tayin shi ba guda ba. Saboda haka, amma ba haka ba ne, sau ɗaya ne da ya faɗa kuma shi kenan abu sai ya tafi. Don haka Alƙur'ani maganan Allah ne, siffan Allah ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wallazina hajaru fillah, kuma wanda suka yi hijira don Allah, ma'ana suka bar inda ake shirka domin ba su iya gudanar da addinin surin, suka koma inda ake tauhidi, suka bar wurin da ake bid'a, ba su iya gabatar da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin, suka koma wani wuri inda za su iya ɗabbaka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar inda ba su samun damar yin aikin da'a da ibada ga Allah, suka koma inda za su samu dama su bauta ma Allah. Don Allah suka bar gidajensu, suka bar komai nasu, suka haƙura da ƙasarsu, suka koma wani wuri. Min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, an azabtar da su, an kashe su, an hana su aiki a cikin ƙasarsu, an hana su samun duk wata hanya ta rayuwa, sai suka yi hijira suka bar wurin.
Allah ya ce lanubawwi annahum fid su. Sai kawai Allah ya ce su yi hijira su bar garin su koma Madina. To da suka koma kuma Allah ya ba su masauki ko bai ba su ba? Allah ya haɗa su da mutane masu ƙarfin imani, masu son Allah da manzonsa, suka karɓe shi, suka kuma yi masa duk abin da suke iyawa, har Allah ya tabbatar da daular musulunci a wannan wurin. Da yadda Allah ya taimaki annabinsa lokacin da ya hijira saboda ya gudu da addininsa, to haka Allah zai taimaki duk wanda ya yi da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe. Ya ga inda yake ba zai samu damar yin addini ba, to kada ya zauna haka nan babu addini, ya tashi ya koma inda ake addini, ya je can ya bauta ma Allah, domin ƙasa Allah na da yalwa, tana da faɗi. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ya ba mu ikon tabbatar da tauhidi da sunna da kyakkyawar mu'amala a wannan ƙasa tamu. Domin hijira ba haka ake so a yi ba, ba ana so a yi gudun hijira ba ne. An fi so duk inda hake ka tsaya ka taimaki addini ka yaɗa shi. Domin idan ya zama mun kasa tsaye da addini a ƙasarmu, sai mun koma wata ƙasa, kenan nan ta gagara kenan, ko ba haka ba? Kenan nan addinin musulunci ya mutu kenan. Amma in ya zama muna iya tsayawa nan mu yi ta gwagwarmaya, mu yi ta yaɗa shi har ya tabbata, to haka ake so. Domin ko ina Allah yana son addinin sai ya kai ya bunƙasa, to kuma za ka samu wannan ladan gwagwarmayar da kake yi. Amma in ya zama kai kila baka da ilimi a inda kake, kun baka samu wanda zai kama maka ya karantar da kai, to me amfanin zaman ka wurin? Kai kanka ma baka da ilimin yin addinin, to kun ba wanda zai karantar da kai. Tashi ka koma inda za ka yi karatu ka gane addininka da kai da iyalinka. Amma in kana da ilimi kuma kana karantarwa ana sauraron ka, to tsaya ka yi ta gwagwarmaya. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ka yi ta bauta ma Allah da wanda suka bi ka har mutuwa ta zo maka. Domin akwai annabawan da suka rayu a wani wuri ma ba samu wani gida ma ya shiga musuluncin ba, gidansu kawai ne, kuma Allah ya karɓe su ya kuma yarda da aikinsu. Saboda haka bakin abin da kai kake iyawa shine Allah zai tambaye ka. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce
لنبوئنهم
ba gama ba ko? Lanubawwi annahum fi dunya hasana, za mu zaunar da su duniya mu ba su kyakkyawan sakamako. Qala Mujahid ar-rizqul hasan. Duk wanda suka gudu da addinin su suka je wani wuri inda ke addini suka zauna, Allah ya yi alƙawarin zai ba su kyakkyawan arziki. Wakila mastawlaw alaihi min futuhil bilad wa sara lahum fiha min alwilayat. Wasu malamai suka ce a'a, Allah zai ba su bunƙasa da kahuwa a inda suka je har su samu wasu ƙasashe makota su shigo cikin addinin musulunci, kamar da yadda ya faru ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ci duk wasu garuruwa da ke gefen Madina, suka kuma shiga wasu ƙasashe irin su wato Faransa, Iran, Faransa ce a wancan lokacin, Faris kai, irin su Faris, irin su Rum, irin su Iraki, irin su sauran ƙasashen duniya da suka shigo da suka ci su da yaƙi. Da duka wannan alkawari ne da Allah ya yi zai ba su wannan arziki a duniya. Gashi sun yada addini kuma sun samu mulki kuma sun samu duniya, kuma a je lahira su shige aljanna. Allahu akbar. To kaga daɗin jihadi kenan da kuma falalansa tun daga duniya. Saboda haka a ci gaba da gwagwarmaya, a ci gaba da yada addini, a ci gaba da yada sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ko'ina. Allah ya ce wala ajrul akhirati akbar, kuma ladan lahira da za su samu tafi wannan arzikin da suka samu a duniya. Don haka duk alherin da muka gani cikin wannan da'awa, to mu yi fatan Allah shi ba mu aljanna. Ita ce ya zama ita ce babban gurinmu. Kada mu ga mun hawa motoci, mun shiga gidaje masu kyau, kowa na maraba da mu. Dawa in muka je wani wuri ana gudun mu, amma yanzu mu ake sauraron a ga mun zo kafin a yi wani abu. Kowa na son mu gayyace shi a cikin harakan mu. Ko ba haka muke ba yanzu? Da san da aka fara wannan da'awa ba mai san mu zauna irin wannan wurin ba, ba mu samun irin haka. Saboda haka za a ce dai ka kowa saurare su, gidan rediyo ma ba a sa karatunmu. To amma yanzu fa, yanzu ma mutum na son ma a ce ya kawo taimakon shi. Saboda haka wannan nasarar da aka samu da albarkatun duniya da aka samu duk ya zama wata riba kafa ce. Abinda ake nema har yanzu yana can, target ɗinmu aljanna muke so mu kama. Allah ya kai mu can. Wal ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun, inda sun sani.
Don haka ba a buƙatar rauni, komi wahala ka dage ga addini, nasara tana zuwa insha Allah, kuma duniya da lahira. To sai Allah ya ce su waye ke samun wannan?
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne allazina sabaru, wa'inda suka yi haƙuri a cikin gwagwarmayar da'awa, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah suke dogara. To su ne ke samun wannan nasara. Kuma nan ya kamata mu tsaya muna masu dogara ga Allah, saboda akwai wani abu da za a yi. Sakatare ya ce za mu tsaya da 35 insha Allah ko zuwa 40. To mun kamu mun samu gaba da ta dace. Muna fatan Allah shi gafarta muna, ya gafarta mana gabanmu, ya ƙara ɗaukaka mu.
Ga wannan baiwa Allah nan, Amina Usman, ita ma ana hannanta mata. Na'am, sai kuma shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Awal Suleiman Romo, shine zai ba da gudunmuwa ga bawan Allah na gaba, Abdullahi Bashiru. Abdullahi Bashiru na shugaban ƙungiya. Na'am, masha Allah. To sai kuma shugaban wannan kwamiti na marayu, Ambasada Abakar Shehu Runo, shine yanzu zai ba da taimako ga Aisha Bashiru. Ina Aisha Bashiru? A na'am. To sai kuma babban limamin masallacin na Shiga Bakar Mahmud Gumi, Imam Usman Muhammad da Bagin Ardo, shine zai ba da taimako na gaba ga zuwa Yakubu Abakar Marafa. Yakubu Abakar Marafa. Za ka yi malam. Hanzartawa za a yi mana lokaci. Masha Allah, barakallah. To sai kuma
Duk yaron da an kawo a tsawon yaro 20 zan ba su dubu guda.
Na'am. To a honorable ya shigo, ya ce duk wa'annan yara ya dai ba da gudunmuwa kuɗi 20,000. Daga 20,000 ya ce yaran nan da aka ba kowane a bashi dubu guda guda na ɗonki.
Masha Allah.
Allah shi gafarta, Allah shi saka da alkhairi. Eh, na'am.
To su zo su karɓa ko a bi su can ne?
A honorable ya ba da gudunmuwa kuɗi 20,000. A kowane yaro sai a bashi dubu guda guda. Wannan sai Malam Abakar Lada mai idigami shine zai ba da. To ina ne na tsaya? Ita ce Hawa Bashir Aiman ko Amina Abakar Marafa, Yakubu Abakar Marafa. Ita ce Malam Abakar Lada mai idigami. To sunan wace ce? Oh, Aiman ne na sa Amina Abakar. Aiman. Aiman Abakar Marafa. To ga ta nan. Masha Allah, Aiman. To ga dubu guda nan.
Rike da kyau.
Eh, riƙe, masha Allah, barakallah. Na'am. To sai kuma wakilin darakta na 'yan agaji na jiha wanda Isaka Jibril zai wakilta. Eh? Wai ina son ce darakta 'yan agaji na jiha wanda Isaka Jibril zai wakilta. Yaran su dawo? Eh, na'am. To, a shugaban kwamiti ya ce kafin a ci gaba yaran nan da aka ba na farkon nan su taso. To ai shugaban kwamiti sai ka rage aikin ka ba su dubu guda guda. Eh, na'am. To a jina. Yaran nan da suka riga suka zo su taho da turamen su da abin gansu.
Wanda ba ba su kuɗi ba.
Eh, wanda ba a ba kuɗi ba. Na'am. Bari ai guda guda ban son ana ne haka. Ai an gaya mini. A'a, wayanda suka san an ba, wanda suka san an ba su. Su ne shugaban kwamiti zai ba dubu guda na abin.
Na'am. To, duk waɗanda aka ba sutura an ba su dubu dubu? Na'am. To, a kahin mu ci gaba, dab da wannan aiki na gudana, wani bawan Allah kuma alga ta malam.
Masha Allah.
Shi ma ya aiko da gudunmuwar turame guda biyu.
Allahu akbar.
A ƙara tufatar da marayu.
Allah ya biya shi ya sa.
Dama na ambata Farfesa, wane ne? Farfesa LG Hassan da cikon turamin da aka kawo ta hannun ambasada, ga sunan, ga wannan bawan Allah kuma na shi turame. Su wayannan daban ne cikin taimako ko gudunmuwar da na shigo yau.
Na'am.
Na'am, to yanzu za mu ci gaba da wakilin darakta na jiha ya bayas? Na'am. To yanzu za mu kira Hawa'u Jafar. Na'am, Hawa'u Jafar, wakilin darakta Isaac Jibril. Na'am, sai a haɗa mata da na ɗonki. Na'am, wannan baiwa Allah Hawa'u Jafar ga nata nan insha Allah. To sannan kuma za mu je ga Ridwanu Salihu. Listen, Aliyu, listen da yake tahiya ko? To za mu kira Pamsec Abdullahi Dangyadi ya zo cikin mahallata wannan tafsir a kullum ya taimaka ga raba wa'annan kyautuka. Masha Allah, barakallah. Na'am, saura guda aiko? Na'am. To daidai wannan ɗaliba Maryam Awwal ko? Ita ce wadda ta rage muna. Zan gayyaci mufti na 'yan agaji Alhaji Bako Dinawa ya zo ya ba da wannan gudunmuwa. Eh? Me kuka ce? Patrol. To ai haƙuri, na tuntuɓen halshi. Na'am. Na'am, masha Allah. Aliyu. Da sauran mutum. Da muka wakilta mutane guda 10 daban-daban tun daga shi malam da alaramma, eh? Akwai sauran mutum guda? Wane ne wanda ya rage? A ehe, to a kawo in bashi. Eh? Menene sunanka? Ina Aliyu? Wai mutum guda da ya rage, ya an kai? Akwai sunan shiga list? Muhammad Jafar. Ina ya haɗu? Eh, Muhammad Jafar ga yanan. Eh? O tsallake shi na yi don in samu ladar kenan. Ina? Gani haba? A'a. A kawun bashi.
Zo Muhammad Jafar. Zo.
A ɗaukaci da musulun kallar a wannan wuri, wannan gudunmawa da kuka ga mun gani yana cikin jin kai da wannan ƙungiya ta assasa. Mun san kamar da wurin gabatarwa nika ambata, sauraron tafsiri, fassarar littafin Allah mai girma ɗaya ne daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. To mun san falalar cewa, mun san falalar jin kai, mun san falalar samar da farin ciki musamman ga irin waɗannan bayin Allah. To wannan aiki da kuka ba da taimako shine aka soma a daga wannan yini da aka iso, insha Allah abin da ke shigowa shine kuma abin da za a ci gaba da bayarwa insha Allahu. Wanda daidai wannan gaba ga abin da ya rage mu na cikon lokaci, Zan gayyato shugaban wannan kwamiti, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, da kalamai na ƙarfafawa, sannan Malam ya rufe muna da abin da zai rufe, sai mu rufe da addu'a insha Allah.
Yawa, Aikin da za a yi, za a ci gaba da bayarwa.
Bari ya fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام alaikum jama'a musulmi.
Wa alaikum assalam.
Ina muku sallama ta addinin musulunci. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya kama wannan rana, ranar da za mu fara rarraba taimako da gudunmawa ga marayu. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce a wannan wurin muka kaddamar da neman taimako ga al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi sun yi ƙoƙari gwargwado ƙarfinsu. Mun samu taimako na kuɗaɗe da abinci da kuma wasu kayayyaki na aiki wanda suka shahi marayu. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ba mu wannan nasara, kuma muna gode ma jama'a. Muna godiya ta musamman ga malamanmu da suke jawo hankalinmu suna mana wa'azi game da irin wannan aikin alkhairi na taimakon maraye. Taimakon maraye, kamar da ku sani, ba ƙaramin ibada ba ce. Ibada ce wadda take tana da girma kuma tana da ɗaukaka. Manzon Allah ya magana a kanta musamman saboda girmanta. Saboda haka, ba tare da dogon wani jawabi ba, jawabin da ya gabata mun riga mun shi wancan satin da ya wuce na wannan kwamiti da ayyukan shi da kuma abubuwan da yake. To, ɗaya daga cikin ayyukan wannan kwamiti shine mu tattara gudunmawa daga al'ummar musulmi, manya da ƙanana, masu hali kuma da marasa hali, gwargwadon abin da ya samu, mu tabbatar da kuma mun rarraba shi ga marayu. Yau wannan rana kun shaida, kun ga mun fara rabo. Gobe in Allah ya kai mana rai, duk waɗanda suke cikin list ɗin marayu waɗanda muka tantance da sunansu, mu haɗu da su can Unguwar Rogo ƙarfe 10 na safe a ci gaba da ba da wannan taimako kamar yadda aka saba da shekara. Kuma wannan gidauniya ko kuma wannan neman taimako ba ya ƙare ba ne, za a ci gaba da neman taimako, saboda wannan program da muke da shi na tallafawa ga marayu ɗaya ne daga cikin abubuwa guda shida da muke da su. Muna da fannin ilimi, kamar yadda muka gaya muku, ilimi bai yiwuwa sai an sa kuɗi a cikin shi neman ilimi. To muna neman taimako saboda mu horar da ɗalibai marayu su yi karatu. Sannan kuma muna da fanni na sana'a da muke koya marayu. Saboda haka wannan abu ne wanda ke da rayuwa ya tafi har koyaushe. Saboda haka ƙofar taimako koyaushe a rufe take. Sannan duk taimakon da muka samu a cikin wannan watan azumi za mu gabatar da shi ga jama'a kamar yadda muka saba. Da wannan guntun jawabi, ina son in kira malaminmu domin shi guntun jawabi game da wannan ayyuka da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan jarida, bismillah.
Masha Allah, barakallah. Shugaban wannan kwamiti kenan, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, muka ji abin da ya ambata mana. Yawa jama'ar musulmi, tun ɗazu na gabatar da bayanin cewa a honorable ɗai, wato ga yana sani sunan sai ƙi zuwa. Ina sai honorable ɗai nika ta faɗi. Honorable Mustapha Shehu, Mustapha Shehu daga Maberan Mujaya, shi ne ya ba da gudunmawar kuɗi 20,000 ga wannan kwamiti.
Masha Allah.
Ya ce wa'annan marayu a ba su 1,000 na ɗinki, abin da ya rage kuma a sa asusun kwamiti.
Allah ya saka.
Honorable Mustapha Abdullahi, a yi haƙuri na tuntuɓen harshe. Allah saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma nan muka ambata cewa wasu bayin Allah sun ba da taimako. Allah ya san su, Allah saka musu da alkhairi. A yanzu nan ma ga wannan hidima wani bawan Allah ya sake hidda 10,000 ya baya fi sabilillah.
Allahu akbar.
A ire-iren wayannan mutane da tasu gudunmuwa, muna addu'a Allah saka musu da alkhairi. Allah gata malam, kai ne zaka ƙara jawabi a taƙaice.
Na ji shugaban kwamiti ya ce akwai wani zai guntun bayani.
A zo ba.
Oh, to masha Allah. To alhamdulillah yan uwa, mun ga wannan mabudi na fara ba da wannan gudunmawa da ake tarawa. Wayannan da aka buɗe da su muƙaddima ce, gabatarwa ne. Kamar yadda shugaban kwamiti ya faɗa, gobe insha Allah za su ci gaba da rabawa su 'yan kwamiti a can hedikwata ta wannan ƙungiya, Unguwar Rogo ko, inda aka saba rarraba musu.
Kada wani ya ga an ba 'yan kaɗan nan ya ce ai iyaka abin da aka raba kenan. Wannan kunnuwa ne, kanun na can. Eh, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan wannan aiki mun san falalarsa, kamar yadda shugaban kwamiti ya yi ishara cewa taimakon marayu kamar taimakon kanka ne kake yi. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wanda duke tsoron ya bar ɗiyan shi marayi su walakanta, to ya taimaka ma waɗanda suka riga shi mutuwa suka bar nasu. Kenan kaga kama ka taimaka ma kanka ne. Allah ya ce man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha. Wanda dai aikata mai kyau fa don kansa ne, wanda ya munana kuma shi ma dai kansa din ne. To wannan yana daga cikin aiki na ƙwarai salih wanda Allah ya ɗora mu bayi mu yi shi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ɗora mu akan wannan aiki, da shi wanda ya fara tono da wannan sunna ya raya ta, Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, saboda shi ya raya wannan wato yankuri na tunawa da marayu, a riƙa yi musu gidauniya ta musamman. Yanzu ko ina a cikin wannan ƙasa har waje kana ji ana na ana yi. Har wayansu da suka ɗan so su soka ko suka soka sun soke soka sun koma suna yi, suka soka fa. Alhamdulillah, ai haka ake so in dai gaskiya ce kawai. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya taimake mu. Bayan wannan kuma kun ga yau muna 19 ga watan Ramadan. Gobe ba mu cewa kuma sha, sai dai mu wuce nan ko mu ce 20. To kun ga in Allah ya kai mu gobe muna wuni na 20. Daga wannan wuni na 20, idan daren nan nashi ya zo na gobe, shine dare na nawa? Na 21. Wannan dare na yau da ke zuwa shine dare na 20. Wuni na 19 ya wuce. To da mun shiga wuni na 20, in ya zo ƙarshe, daren da ke zuwa shine wuni na 21. To wannan wuni na 21 shine cikin darare 10 na ƙarshen watan Ramadan. Daren gobe shine dare na ƙarshe na 10 ga watan Ramadan. To daga nan kuma mun shiga goman ƙarshe kenan, dare da wuni, dare da wuni na ƙarshe, wanda duk abin da muka yi nan baya ana buƙatar mu nunnunka shi mu ƙara a can mu ci gaba da yi na salloli da azkar da karatun ƙur'ani da sadakoki da sauran ayyukan alkhairi. Babu daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallar shi duka sai wa'annan dare na gobe zuwa ƙarshen watan Ramadan. Amma dukkan dare wasu sun zo suna cewa su suna son su gane ibadan manzon Allah don su yi koyi da shi. Suka zo gidan suka bincika, sai aka ce ai ga yadda yake sallar dare, ga yadda yake azumin nafila, ga yadda yake sha'anin aure. To sai suka ce kai, wannan ibada ta yi musu kaɗan, ai shi manzon Allah ba abin gasa ba ne, an gafarta mai duk abin da ya yi, don haka mu kan sai mun ƙara. Sai ɗaya ya ce shi kan zai dinga kwana sallah, ya yi alkawali bai sake bacci da dare kullum. Shi ko ɗaya ya ce ya yi alkawali kullum azumi zai ta yi. Shi ko ɗaya ya ce shi ko ya yi alkawalin bayin aure saboda tsananin ibada rututu. To sai manzo Allah ya zo aka bashi labari, sai ya sauri ya zo masallaci ya hau minbari ya huɗu ba, ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza, to ku sani na hi ku sanin Allah, na hi ku tsoron shi, amma ina bacci da dare ina tashi in yi sallah, ina yin azumin nafila, ina hutawa, ina kuma auren mata. Famar rage ba an sunnati falaisa minni, don da bai bi tsari na ba bai tare da ni. To kun ga wannan hadisi ya nuna cewa manzo Allah bai kwana sallah. To banda goman ga na ƙarshe, goman nan na ƙarshe yastagriquha bil ibadati laylan, yana nutse daren gaba ɗaya da ibada. Idan goman nan ta zo, manzo Allah ya yi ban kwana da iyali, ya ɗaura wandon shi, ya kuma ɗaura ɗamarar ibada, ya koma masallaci gaba ɗaya. To saboda haka za ka iya koma masallaci, zan iya koma masallaci mu shiga itikafi, sai mu je mu yi.
Idan ba mu iyawa, to mun je kasuwa mun nemo waje Allah nahara ma'asha ko, to sai mu koma waje Allah laila kuma ibada. Wayannan darare 10 sun koma na ibada. An fahimta ko? Kana iya kwana sallah da zikiri da sauran ayyukan ibada, kila ba zan iya ba. To mu yi ƙoƙari cikin daren mu ɗebi riba mai yawa, mu ɗauki lokaci mai yawa muna ibada. Kun ga tahajjud ɗin nan da ake yi, ka yi ƙoƙari ka zo a yi da kai. Idan ka zo aka yi da kai, aka fara har aka ƙare, to kamar ka kwana sallah ɗin. Daren da ya wuce baka fara ba da wanda ya rage ka kun gama, duk za a rubuta ma ladan ka ci gaba da yin sallah a wannan lokaci. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci wayannan kwanaki, kuma mu roƙi Allah lafiya da zaman lafiya, mu roƙi aljanna. Ni dai ina bara kowa ya yi addu'a ya haɗa da ni cikin neman aljanna. Kowa ya roƙa.
محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا مجيب يا مجيب يا الله. Allah, don girman zatin ka mai tsarki, Allah ka san bukatocin mu, Allah ka biya mana. Ya Allah, ka biya mana bukatocin mu. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, wannan ƙungiya mai albarka, wannan ƙungiya da ta hidda mutane cikin duhu kuma tana na tana yi, ya Allah ka ba mu ikon yi domin neman yarda ka Allah. Ya Allah, ka ƙara tabbatar da dugadugon bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma kakanninmu maza da mata. Ya Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Ya Allah, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe. Allah, ka sa mu cika mana da imani. Allah, ka sa mu cika mana da imani. Allah, ka sa mu cika mana da imani. Allah, ka sa mu cikin masu yi donka don neman yardarka, masu yi donka, masu bari donka. Ya Allah, ka kare mu daga riya, ka tsare mu daga aikin riya. Ya Allah, don girman zatinka mai tsarki, Allah ka san halin muke ciki ƙasar ga. Ya Allah, ka kawo mana aminci. Allah, ka kawo mana aminci ƙasar ga. Allah, ka isan mana ga abin da ba mu da iko. Allah, ka sai isan mana ga abin da ba mu da iko. Ya Allah, shugabanni da ka ba mu, ya Allah, ka taimake su yin adalci don girman zatinka mai tsarki. Allah, ka tsare mu daga sharrin maƙiya, ka tsare su daga sharrin maƙiya. Ya Allah, ka yi mata maharaji, ka yi mana maharaji na alheri. Allah, don girman zatinka mai tsarki, ka sa mu tashi da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu mutu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, don girman zatinka mai tsarki. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah.